Tana can da igiya uku tana yawo, ni ma ina nan da igiya uku ina yawo. Kagan aka haɗa igiya shida nawa kenan? Wace ce? Aisha ce take ta rubuta ne? Kin ga aka haɗa
Amsar da G-Fresh ya bayar kenan bayan tambayar da ake masa a ƙasan comment section account ɗinsa na TikTok akan yanayin da aurensa yake ciki da shi da Sayyida Sadiya Haruna, wanda nan take bai kasa a gwiwa ba ya fito ya wannan bidiyo tare da faɗin amsar abin da ke faruwa, inda tabbatar ma Aisha da ta masa tambaya a comment section cewa yanzu haka aurensa yana nan akan wayan Sayyida Sadiya Haruna har igiya uku, inda ya ce babu sakin da ya taɓa mata, domin kuwa ya amince ya giya uku. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan dabarwar da ke faruwa tsakanin auren Sayyida Sadiya Haruna da Al'amin G-Fresh a halin yanzu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Alamin G-Fresh ne Aisha ta masa tambaya a ƙasan comment section ɗinsa na account ɗinsa na TikTok, inda ta tambaye shi akan cewa wai dan Allah menene matsayar aurensa da shi da matarsa Sayyida Sadiya Haruna, har ma ta roƙe shi da su shirya hakan su kasance ma'aurata su ci gaba da zama haƙuri. Nan take Alamin G-Fresh dai ya fahimci irin saƙon da ta tura masa, ya kuma ba ta amsa kamar haka. Ya ƙara da ce mata yanzu haka igiya uku ce yake yawo da ita a kai, kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna igiya uku ce ta aure a wayanta, wanda ya ce nan gaba kaɗan ɗayan zai yi haƙuri ya je ya baiwa ɗayan haƙuri su ci gaba da zaman su na aure, wanda ya zama saɓani akan al'amuran akan maganganun da al'umma ke yi na cewa aure tsakanin G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna ya ƙare. G-Fresh dai ya ƙaryata wannan magana ta fannin cewa akwai yiwuwar zuwa gaba ɗayan ya ba ɗayan haƙuri kuma su ci gaba da zaman su na aure. Duk da yake an hange Sadiya Haruna a cikin wato TikTok ɗinta inda take live a cikin dare tare da abokaninta da masu goyon bayanta suna magana dangane da auren na Al'amin G-Fresh, inda ma har ake ganin kamar tana nuni da cewa ita ko alama ba za ta koma a gidansa ba. Sai dai kuwa Sayyida Sadiya Haruna ta cika bayyana cewa ita ta ma fi son zaman aure akan zaman rashin miji, wanda Sayyida Sadiya Haruna ta taɓa bayyanawa a wani live video da ta yi wanda muka naɗa da cewa ita ta yi aure ne don Allah, ba ta yi shi bane don wata manufa. Sai dai kuwa auren ya gagari zama. Yanzu haka dai shi kan shi Alamin G-Fresh, wato a wasu live video da ya yi a baya waɗanda muka naɗa, ya nuna cewa shi yana son matarsa kuma yana son su ci gaba da zaman aure, wanda rudani ne ya rinka shiga tsakanin su daban-daban, wanda har abin ya kai su a yau ba sa tare. Yanzu haka dai al'umma mabambanta sun bayar da shawara a ƙasan comment section na kowanne daga ciki na cewa su yi haƙuri su ci gaba da zaman su na aure. Shi dai Alamin G-Fresh ya wanke wa dukkanin wani mai tunanin cewa ba aure tsakanin sa da Sayyida Sadiya Haruna ƙwaƙwalwa, inda ya fito a fili ya tabbatar ma al'umma cewa igiya uku ce tsakanin sa da Sayyida Sadiya Haruna, har ma ya sa barkwanci kamar yadda aka saba, ya ce shi uku ita uku, igiya shidda kenan, wanda ko a maganar kowa ya san barkwanci yake yi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya. Ba ya fito ya wannan bidiyo tare da faɗin amsar abin da ke faruwa, inda tabbatar ma Aisha da ta masa tambaya a comment section cewa yanzu haka aurensa yana nan akan wayan Sayyida Sadiya Haruna har igiya uku, inda ya ce babu sakin da ya taɓa mata, domin kuwa ya amince ya giya uku. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan dabarwar da ke faruwa tsakanin auren Sayyida Sadiya Haruna da Al'amin G-Fresh a halin yanzu. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Alamin G-Fresh ne Aisha ta masa tambaya a ƙasan comment section ɗinsa na account ɗinsa na TikTok, inda ta tambaye shi akan cewa wai dan Allah menene matsayar auren sa da shi da matarsa Sayyida Sadiya Haruna, har ma ta roƙe shi da su shirya hakan su kasance ma'aurata su ci gaba da zaman haƙuri. Nan take Alamin G-Fresh dai ya fahimci irin saƙon da ta tura masa, ya kuma ba ta amsa kamar haka. Ya ƙara da ce mata yanzu haka igiya uku ce yake yawo da ita a kai, kuma ita kanta Sayyida Sadiya Haruna igiya uku ce ta aure a wayanta, wanda ya ce nan gaba kaɗan ɗayan zai yi haƙuri ya je ya baiwa ɗayan haƙuri su ci gaba da zaman su na aure, wanda ya zama saɓani akan al'amuran akan maganganun da al'umma ke yi na cewa aure tsakanin G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna ya ƙare. G-Fresh dai ya ƙaryata wannan magana ta fannin cewa akwai yiwuwar zuwa gaba ɗayan ya ba ɗayan haƙuri kuma su ci gaba da zaman su na aure. Duk da yake an hange Sadiya Haruna a cikin wato TikTok ɗinta inda take live a cikin dare tare da abokaninta da masu goyon bayanta suna magana dangane da auren na Al'amin G-Fresh, inda ma har ake ganin kamar tana nuni da cewa ita ko alama ba za ta koma a gidansa ba. Sai dai kuwa Sayyida Sadiya Haruna ta cika bayyana cewa ita ta ma fi son zaman aure akan zaman rashin miji, wanda Sayyida Sadiya Haruna ta taɓa bayyanawa a wani live video da ta yi wanda muka naɗa.
Da cewa ita ta yi aure ne don Allah, ba ta yi shi bane don wata manufa, sai dai kuwa auren ya gagari zama. Yanzu haka dai shi kan shi Alamin G-Fresh, wato a wasu live video da ya yi a baya waɗanda muka naɗa, ya nuna cewa shi yana son matarsa kuma yana son su ci gaba da zaman aure, wanda rudani ne ya rinka shiga tsakanin su daban-daban, wanda har abin ya kai su a yau ba sa tare. Yanzu haka dai al'umma mabambanta sun bayar da shawara a ƙasan comment section na kowanne daga ciki na cewa su yi haƙuri su ci gaba da zaman su na aure. Shi dai Alamin G-Fresh ya wanke wa dukkanin wani mai tunanin cewa ba aure tsakanin sa da Sayyida Sadiya Haruna ƙwaƙwalwa, inda ya fito a fili ya tabbatar ma al'umma cewa igiya uku ce tsakanin sa da Sayyida Sadiya Haruna, har ma ya sa barkwanci kamar yadda aka saba, ya ce shi uku ita uku, igiya shidda kenan, wanda ko a maganar kowa ya san barkwanci yake yi. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan.